Zalunci, zalunci mutum ya zalunci kansa wajen kin yin wani wajibi, mutum ya zalunci kansa wajen sakaci da wani wajibi da aka wajabta masa, ko ya zalunci kansa ta hanyar zakkewa wani laifi daga cikin kaba'ir, ko ya zalunci dan uwansa wajen jininsa, dukiyarsa, mutuncinsa. Wannan duk zalunci ne. Amma zaluncin da ya tsara dukkan wannan girma shine zalunci na kafirci. Domin asalan abin da ake nufi da zalunci shine wato ainihin sanya abu ba inda ya dace ba. Kafirai sai suka ɗauki ibada ka cokan daga Allah suka sanya ta ga wani Allah. To kaga wannan kafirci ka wato zalunci da yafi kowanne girma kenan. Shine ma'anan wal kafiruna humuz zalimun, kafirai suna cikakkun azzalumai. Shine Ata ibn Dinar yake cewa yabo ya tabbata ga ubangijin da ya ce al kafiruna humuz zalimun, bai ce ba waz zalimuna humul kafirun. Da a ce cewa aka yi waz zalimuna humul kafirun, da kowa ya shiga ciki. Cikin mu waye bai zalunci kansa ba? Hatta sahabbai suna jin su ma cikin su kowa ya taba zaluntar kansa. Lokacin da Allah ya saukar da allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun, sai suka ce cikin mu waye bai zalunci kansa ba? Sai manzo Allah ce ba ƙaramin zalunci na wane ya cuci wane, wane ya zalunci wannan, ƙarami ne in an kwatanta da babban wanda aya take nufi, babban wanda Luqman ya ce da ɗansa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Allah ce wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne azzalimai.